أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Muna ƙara gode Allah subhanahu wataala da ya sa mu cikin rayayyu, ya kama wannan rana, ranar da muka saba gabatar da karatuttuka a cikin waɗannan littattafai masu albarka. Wannan littafi da ke hannunmu shine al-usulul thalatha wa adillatuha, usulul thalatha da kuma dalilai akan waɗannan usul guda uku. To, cikin ikon Allah mun gama littafin ɓangare na farko, shine ɓangaren usulul thalatha. Yau da mu tashi a ɓangare na biyu, shine shurutus salah. Ko? Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Shurutus salati tis'atun. Sharuɗan sallah guda takwas ne, ai guda tara ne. To? Na'am. Duk da saɓani, wasu kan kawo ya fi tara, wasu kan kawo bai kai tara ba. To, malam ya ce sharuɗan sallah guda tara ne. Kuma yawanci an ce sharaɗi shine abinda ake samun sa kafin ibada yawanci. Shi sharaɗi yakan zo kafin ibada ne. Ko? Yawwa, sharaɗi yakan zo kafin ibada. Sauran wajibai, rukunai su kuma a cikin ibada ake samun su. Malam ya ce al-islamu, sharaɗin farko shine musulunci. Kafin sallah ta inganta sai mutum ya zama musulmi. Kafiri sallansa bata inganta ba. Sai an samu kalmar musulunci. Na biyu, wal aqlu, hankali. Dole sai mutum ya zama mai hankali kafin sallah ta inganta. In bashi da hankali, mahaukaci ne ko yana cikin maye, hankalinsa ya gushe, ko bashi da tamyizi, yaro wanda hankalinsa bai nuna ba, nan ma babu sallah. Wat tamyizu, sai na uku shine at-tamyiz, shine bambance tsakanin fari da baki. Mutum ya bambance daga ruku'i zuwa sujuda, ya bambance tsakanin karatun Fatiha da sura, ya bambance raka'o'in sallar magariba daga isha'i, ya bambance cikin sallah da wajen sallah. An fahimta? Ya san bambancin fari da baki. Ana magana akan yaro kenan. Na uku kenan. Na huɗu, wa raf'ul hadathi, sai ɗaukewan hadathi. Ya zamanto babu hadathi. Hadathi shine abin da mutum zai samar daga jikinsa wanda su fito na ba haya ko fitsari, to ya zama an akwai ɗaukewansu. Na huɗu kenan. Na biyar, wa izalatun najasa, da kuma gusar da najasa. A gusar da najasa. In mutum a jikinsa akwai najasa, ya gusar. Kamar kana tafiya kwata ya shafe ka, khabasi kenan, ko ka taka ba haya da kafanka, ko kuma fitsari ya zuba maka, to sai ka gusar da wannan najasa. Na shida, wa sitrul aura, ko? To sitru za mu ce ko satru? Na? As-sitru ko as-satru? Eh? To, da kuma suturce al'aura, shine al'auran nan mughallaza da kuma wacce ba mughallaza ba. Yawa, asalin babban al'aura da kuma sauran gangan jiki. Na shida kenan. Na bakwai, wa dukhulul waqt, sai shigan lokaci. Dole sai lokaci ya shiga kafin mutum ya sallah. Akwai kuskure da ake yi, wasu ‘yan gaggawa sai su ringa kiran sallah kafin shigan lokaci. Sai su ce eh, sun kira kafin shigan lokaci, amma ai ba za a shiga sallar ba sai lokaci yayi. To kuskure ne. Don wanda suke lura da kiran sallah a cikin gidaje, idan sun je kira sallah, wata za ta yi cewa bari ta tashi sallan ta da wuri. Kaga an sa ta yi sallah kafin shigan lokaci, kuma ba ta da sallah. Zaka kafin a kira sallah dole sai lokaci ya shiga. Duk sallar da aka kira lokacin sa bai yi ba, wannan kiran sallan bai yi ba. Na takwas, wastiqbalul qibla, da kuma fuskantar alqibla. Mutane muna fuskantar gabar. Yawa, ta ban jihan ɗakin Ka'aba shi ake ce masa alqibla. To dole sai ka fuskanci alqibla. In ka fuskanci wani guri ba wajen ba, nan sallah ba ta yi ba. Na tara, wan niyya, sai kuma niyya, niyyan yin wannan sallah, niyyan shiga wannan sallan. Kaga duk wannan abubuwan da aka ambata, Wanne ne sai an fara sallah ake yin sa? Babu, duka kafin sallah ne ake bukatan su. Sharadi kenan shine a same su kafin a shiga sallah. Mala ya ce a shartul awwal, sharadin farkon nan zai da ya dan mana ƙarin bayani, shine al-islamu, musulunci ko? Mala ya ce wa didduhu al-kufru, kishiyan musulunci shine kafirci. Wal kafiru, shi ko kafiri, amaluhu mardudun, aikinsa mai dadde ne, an maida masa aikinsa. Walau amila ayya amalin, kuma koda wani irin aiki yayi, ba ma sallah ba, kowane irin aiki an mayar masa aikin, saboda ba a gina aikin akan musulunci ba. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana lil mushrikina, Allah yake cewa ma kana, bai dace ba, lil mushrikina, ga mushrikai, ay ya'muru masajidallah, a ce su da su raya ɗakin Allah, masallacin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, wanda a karan kansu shaida cewa su kafirai ne. Ulaika habitat a'maluhum, waɗannan aikin su ya riga ya lalace, muhallu shahid kenan. Ulaika, kaga waɗancan, habitat a'maluhum, ayyukan su ya lalace. Wa fin narihum khalidun, kuma a wuta su ɗin nan za su dawwama. Yake na maka cewa to kaga aikin da ba gina shi akan musulunci ba, habita, ya lalace. Suratu at-tauba. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa qadimna ila ma amilu, sai muka gabatu zuwa ga abin da suka aikata, min amalin, na aiki, faj'alnahu, sai muka sanya shi haba'an, ƙura, mansuran, abin shekewa. Allah ya ce sai muka zo gaba ga aikin nasu, aikin da yayi a duniya, Allah ya zo ya ce a kawo masa aikin, an kawo aikin, Allah kawai sai ya tankadar da aikin ya koma kamar kura. Kenan wannan aikin ba karɓe shi ba. An fahimta? Suratul Furqan. الثاني, شرطي نبي, العقل, hankali. Wa didduhu aljunun, kishiyansa, kishiyan hankali shine a ce wani mahaukaci ne, hauka. Wal jununu, hauka kuma, marfu'un anhu alqalam, ko wal majnunu marfu'un anhu alqalam, shi kuma mahaukaci an ɗauke masa alƙalamin yana yi bari na bari, hatta ya fiƙa, har sai ya warke. In yana hauka, alƙalamin yana yi bari na bari baya kansa, an ɗauke har sai ya warke. To har da haukan da shi ya haukata kansa, lafiyansa lau, ya je ta ɗirka ƙwayoyi, ya ta shaye-shaye, ko kuma ya je ya shiga wani ɗaki wai shi zai ga Allah, ya ta hauka har ya haukace. Yanzu shi ma akwai uzuri? A ce ka gan shi, ya ce ba gan shi ba, ce ba za ba shi abinci ba, kulle ya ta yi, ya ta yi, kawai can ya zari, ya fara ƙoƙarin fita ta window, ana yana gudu ana kamo shi. Shi wannan haukan akwai uzuri a kansa? Ba uzuri. Wallahi Allah ya kama shi. Allah bai ce masa yi haka ba. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata suke mai samun nutsuwa, ba suke haukacewa ba. Haka duk wanda ambato ya sa ya haukace, to ba ambaton Allah yake ba, ambaton wani Allah yake yi. Amma ambaton Allah sa nutsuwa yake yi. Malam ya ce eh, shine kishiyansa shine hauka, kuma mahaukaci na ƙwarai, mahaukacin gaske, an ɗauke masa alƙalami. Wad dalilu, dalili akan haka shine hadithu, hadisin da yake cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauke alƙalamin yana yi bari na bari akan mutum uku. Na farko, anna'imu, mai barci, hatta yastayqiza, har sai ya farka. Haka in ga mutum na barci, ko musamman ma yana ma complaint ɗin rashin barci, to kada ka tashe shi, ka bar shi mai baccin sa, in ya tashi sai ya sallah. An fahimta? Na biyu, wal majnunu, da mahaukaci, hatta ya fiƙa, har sai ya warke, bima sai ya warke kenan. Na uku, was-saghiru hatta ya bulugha, da kuma ƙaramin yaro har sai ya balaga. Dan haka waɗannan gurgutun ukun Allah ba zai kama su dan ba su yi sallah ba, har sai sun kai matakin abin nan. Mai barci har sai ya farka, mahaukaci har sai ya warke, yaro har sai ya balaga. Ko? Na'am, Ahmad shi da wannan hadisi. الثالث, shar'i na uku, at-tamyizu, shine bambancewa. Wa didduhu, kishiyansa, as-sigharu, karanta. Ko? Yawa, ƙaramin yaro ba zai bambance abin nan ba. Abubuwa daga kishiyoyinsu ba. Wa hadduhu, to iyakan yaron haddinsa wanda za a ce yanzu ya kai shekarun tamyizi 7 sinina, su ne shekaru 7. Tunda shine da Annabi sallama ya daure ya fara koya ma yaro sallah, kenan yanzu ya kai shekarun tamyizi. Thumma yu'maru bis salah, daga ya kai shekaru 7 sai ya fara umurtansa da yin sallah, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, muru abna'akum, annabi ya ce ku dinga umurtan yaranku bis salah, da su dinga yin sallah, li sab'in, dan sun kai shekaru 7, ai 7 sinin kenan. Wadribuhum alaiha, kuma ku doke su akan kin yin sallan, li ashri sinin, idan sun kai shekaru 10 ba sa sallah. Farriqu bainahum fil madaji, kuma a wajen kwanciya ku raba tsakaninsu. In an zo wajen kwanciya ku raba tsakaninsu, kada ku dinga barin suna kwanciya a ɗan ƙaramin katifa ɗaya haka, a bambanta tsakaninsu, wannan a sa masa nasa a gefe, wannan a sa masa nasa a gefe. Sai ash-shartu rabi', sharɗi na huɗu, raf'ul hadath, ɗaukewan hadasi. Wa huwa al-wudu'u al-ma'rufu, shine dai sanannen alulan nan da ka sani, mutum ya alula. Wa mujibuhu al-hadathu, wanda abin da yake sa alulan nan shine hadasi. Wa shurutuhu 10, ko yawa, shi kuma sharuɗansa 10 ne. Al-islamu musulunci, wal aqlu hankali, wat tamyizu da bambancewa, wan niyyatu da niyya, wastishabu hukmuha bi alla yanwiya qat'aha, a kuma sadar da hukuncinsa da ta hanyar cewa me, bi alla yanwiya qat'aha, da cewa in ya fara yayi niyan ba zai yanke ba hatta tatimma tahara, har sai tsarkin nan ya cika. An fahimta? Yawwa. Kada ka fara alula ka yanke, ka je ka ci gaba da shagaltuwa da wani abu har wasu gaban su bushe. Ko? Sai wanqita'u mujibin, sai kuma yanke wanqita'u mujibin. Me yake nufi da wanqita'u mujibin? Eh?
Abubuwan da suke wajabta wa mutum.
Da yankewan abun da su wajabta, wajabta me? Wannan sharuɗin na me muke karantowa tukuna? An ce menene? Wa shurutuhu 10. Sharuɗan me guda 10 nan? Sharuɗan alwala?
Al'amur.
Yawa, to sai aka ce na farko al-islam musulunci, wal aqlu hankali, wat tamyizu da kuma bambancewa, wan niyyatu da kuma niyya, sannan kuma wastishabu hukmuha da kuma a sadar da hukuncinta. Istishab shine ya zamanto kada a samu yankewan alaka na hukuncin wannan abin da kake yi, bi Allah ya nuya qat'aha, kada kai niyan cewa to yanzu na fara da niyan zan yanke, a'a, hatta tatimma tahara, har sai wannan tsarki ya cika. To wanqita'u mujibin, da yanke abin da kuma zai wajabta wancan abin da tsarkin da kake fara, to ka yanke shi. Duk abin da ka san zai yanke maka wancan tsarki da kake yi, alulan da kake yi, to sai ka bar shi. Wastishabu wastinja'un, ko wastinja'u aw istijmaru, wastinja'un aw istijmarun qablahu, ko haka rato yake, da kuma yin istinja'i ko kuma istijmari gabanin shi tsarkin kenan, haka ne? Istinja'i shine amfani da me? Istinja'i ruwa, yayi amfani da ruwa wajen tsarkake kazanta, hadasi, hadasin da ake magana akai shine ai tunda ana ga magana akan mujibul hadath ne. Yawa, to ya zama na cewa an yi amfani da ruwa wajen ɗauke shi, A istijmar, ko kuma iya amfani da duwatsu, ko kuma abin da suke zama a matsayin duwatsu, kamar me? Tishu. Qablahu, gabanin shi alwalan ko? Wa tuhuriyatu ma'in, sai kuma a samu me? Tuhuriyatu ma, tsarkin ruwa ko? Sai zaman to ruwan da alwala shi ya zama mai tsarki. Kada ka san ruwan ba tsarki ko ka ce kai haka da ka yi da shi, ina alwala ba ta je ba. Wa ibahatuhu, da kuma halaccin yin amfani da wannan ruwa din. Misali, yanzu ruwan mai tsarki ne, amma kuma sato ruwan kai ko kwato ruwan kai. Yanzu ya halatta ka yi ruwa dai mai tsarki ne, amma ya halatta ka yi amfani da ruwan da ka sato ko kwato? Na?
إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا
Yawwa. Yanzu dai ruwa mai tsarki ne, amma da halaccinsa kuma ya zamanto ya halatta a yi amfani da shi. Wa izalatu ma yamna'u wusulu wa wusulahu ila al-bashara. Ko? Yawa. Wa izalatu, da kuma gusar da ma yamna'u wusulahu, abin da zai hana sadar da isan ruwan ila al-bashara, zuwa ga fata. Duk abin da ka san cewa zai sha makance ruwa da fata, to ka gusar da shi. Kaman ka shafa wani maiƙon da ba zai bar ruwa ya taɓa fatanka ba, to sai ka wanke shi. Ko kuma ka sa makeup, makeup ɗin nan ba zai bar ruwa ya taɓa abin ɗinka ba, to sai ka wanke shi. An fahimta? Yawa. Amma an ce menene? Ok, na ɗauka ba an ce bayi ne. Sai wa dukhulu waqtin ala man hadathahu, haka ne ko? Da'imun li fardin. Yawa. Wa dukhulu waqtin ala man hadathahu da'imun li fardihi. Yawa, da'imun li fardihi ne. Da kuma shigan lokaci. Da kuma shigan lokaci. In dai har da ka yi sallah, to da'iman a koda yaushe in dai sallan za ka yi, sai ka bari lokacin sallan ya yi kafin ka fara sallah. Ina fata an fahimta. Yawa, sai ka bari lokacin sallan ya yi kafin sai ka fari sallan. Kada ka ce za ka yi daga malam masallaci za ka tare sallan. An fahimta? Yawa. Alaman hadathuhu da'imun li fardihi. A ga wanda hadasinsa da'iman yana tare da shi ne ko da yaushe. To idan haka ne, to in dai sallan farillansa sai ya bari lokacin ya shiga, sai ya yi alolan. Sai ya bari lokacin ya shiga sai ya tsarkin. Domin misali tsarki, sallan misali sallar azhar, za a shiga sallar azhar 12:30, sai ya tsarkinsa tun 12, ya yi alolansa tun 12 da kwata. Da akwai ruwan wannan abu ya sake zubo masa ai. San ko an fahimta ba. Yawwa, masu salisul baul, wanda fitsari baya ɗauke masa, ko da fitsari zuba yake masa, ko kuma mai tusa, ko da yaushe tusa yake yi. To shi ba zai yi sallah ba sai ya bari, ba zai yi allansa ba ko sallansa ba, a tsarki ma tukunna ma ba zai tsarkinsa ba har sai ya bari lokaci ya shiga. Shine wa dukhulu waqtin ala man hadathuhu da'imun, da shigar lokaci, dole sai lokaci ya shiga ga wanda a koda yaushe hadathinsa yana tare da shi, li fardihi, idan har zai sallan farillansa. An fahimta? Yawwa. Wannan su ne sharuɗin sallah. Amma kuma za mu tsaya nan ko? Yawwa. Alaikum salam.
Malam, nan inda malam yake cewa wato huriyatu ma'in ɗin nan.
Eh, wa tuhuriyatu ma'in.
Nan samun tsarkin ruwa.
Eh.
Kenan a nan kamar irin su abin da ya shafi misali su Coca-Cola da sauransu, duk da dai masu tsarki ne, Masu tsarki ne, amma kuma su ma ba su halatta a yi alwala da su ba kenan.
Coca-Cola da sauransu, eh. Masu tsarki ne, amma ba su Jamil, daman sharɗin sa ya zamanto mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa.
Amma kuma ba sa tsarkake.
Ina ganin na fahimci tambayar ka. Yau ruwan Coca-Cola, kaga ruwa ne a zahirinsa mai tsarki. Yawwa, in ba a sa masa wani sinadari da zai zamanto ya fi da shi tsarki ba. Amma kaga ba zai tsarkake ba. To mutum ba zai zo yayi alwala ko tsarki da Coca Cola ba, kamar yadda aka ta sharri malam. Eh, malam da Allah ya masa rahama. Wai ya ce ya da alwala da Coca Cola. Eh, saboda ya zo karatu ne daga irin marasa fahimta. Ya sa wanda su ba sa fahimtar karatu. To, ya ce musu ruwan Coca Cola ruwa ne mai tsarki. Amma ko ba zai tsarkake ba. To daga ta tun da yana tsarki, shi ya ɗauka kawai in an samu sharaɗi ɗaya mai tsarki ne to shikenan zai yi alwala. A'a, abin mai tsarki ne amma ba lallai tsarkake ba. Yawwa. Yawwa, suna canza kalma ne daga mazauninta. Haka suke. Suna canza kalma daga mazauninta.
Sai wasu wanda idan yanzu yanayin ɗinkin da ake yi, hannun baya iya sauka har ƙasa, har wajen da za ka yi.
Ɗinkin da ake hannun baya jawuwa. Eh, irin fitat fitat ɗinki ɗin nan. Eh.
Akwai wanda na sani wanda su shafan suke ma hannun.
Sai su shafa ruwan akan aikin banza. Ai sai dai cire rigan ya shiga ya yi alola ya fito ya zo ya sa rigansa. Amma bayan da za a yi ka zo ka yi shafa, kana alola ka zo ka yi shafa akan riga. A'a, sai dai in ciwo mutum ya ji, ya zamanto wannan ciwon in har ruwa ya taɓa shi to zai abin da sai aka rufe shi da wannan kyalle, to sai shafa akan kyallen. Yawa, amma ba haka ba ka zo ka ce za ka wani shafa drama kenan.
Akwai wasu.
Wannan shi ba shafa yi ba. Da hannu ne ya shafa ya bulbula ruwa.
In har zai hannun zai jiƙa, shikenan magana. Ai da babban abin da yake buƙata fatan ta jiƙa, ya zama ruwa ya taɓa ta. Yawa, in ya tsoma ya wanke da rigan, shikenan magana ta riga ta ƙare, ya zama dai fatan ta samu ruwa ko ina. Yawa, in aka yi haka shikenan. Amma kawai dan shafa haka ai bai yi ba, sai dai ya wanke da hannun rigan gabaki ɗaya. Eh, yayi jigab ya wanke hannun rigan gabaki ɗaya. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan gurin. Wa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.